An bayyana cewa ɗan wasa Ousmane Dembele bai samu damar yin atisaye a yau da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba, kuma babu tabbas akan kasancewarsa a wasa na biyu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Arsenal a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kuma ba a bayyana tsananin raunin da ya ji ba. Amma kulab ɗin na Paris yana fatan ɗan wasa Dembele ya shirya domin buga wasan na ranar Laraba da Arsenal. A nan kuma koci Ruben Amorim ya zama kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na farko da ya ci gaba da kasancewa ba tare da an doke shi ba a wasanni tara na farko a gasar Turai tun bayan Sir Alex Ferguson a shekarar 1991, inda ya buga wasanni 11 a gasar Turai ba tare da an doke shi ba. A wani furci da ya Rio Ferdinand ya bayyana cewa idan ɗan wasa Lamine Yamal ya ƙara nuna bajinta da iyawarsa a wasa na biyu a garin Milan, kuma Barcelona ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, ɗan wasa Lamine Yamal ya ƙara nuna bajinta a wasan ƙarshen, tabbas shine wanda ya cancanci ya lashe kyautar Ballon d'Or, in ji Rio Ferdinand. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin siyan sabbin 'yan wasa huɗu zuwa biyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa. Daga cikin waɗanda ƙungiyar ta City za ta nema akwai mai tsaron raga da ɗan wasan baya guda ɗaya da kuma 'yan wasan tsakiya masu taimakawa kai hari. An bayyana cewa zawarcin Gibbs White yana nan har yanzu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, yayin da kuma akwai sha'awar siyan ɗan wasa Florian Wirtz ga koci Pep Guardiola, in ji jaridar The Athletic FC. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin sabunta kwantiragin Luka Modric da kuma Lucas Vazquez na tsawon makonni 2 domin 'yan wasan su samu damar buga gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, ma'ana Club World Cup, domin kwantiraginsu zai ƙare ne a ranar 30 ga watan Yuni.